A wani jawabin ƙasa na musamman, shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sanar da cewa za a fidda kuɗi dalar Amurka biliyan 26 da zummar tallafawa tattalin arzikin ƙasar da kuma mutane masu rauni a yayin da ake fama da annobar coronavirus. Mataimakin shugaban Bankin Duniya na Afirka Hafiz Ghanem ya ce annobar coronavirus zai jefa akalla mutane miliyan 50 a faɗin duniya cikin talauci, rabinsu daga ƙasashen yankin Saharan Afirka. Daraktan Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da shirin samar da wadataccen abinci na ƙasar Sudan ta Kudu ya yi gargaɗi akan irin haɗarin da COVID-19 zai iya yi wa ƙasar da ke fama da matsalar yunwa a sanadiyar rikici, matsalar yanayi da matsalar farin ɗango. Direbobin manyan motoci da suka makale a Tunisia sun yi yunƙurin ƙetarawa kan iyakar Libya kafin jami'an tsaron ƙasar su dakatar da su.